Yau 5 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa da 23 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ga takaitattun labaran duniya tare da niyyar haya mai lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Farashin kayan abinci zai ci gaba da tashi a Najeriya. An yi hasashen samun hauhawar farashin kayan abinci na yau da kullum da aka saba da su kamar shinkafa, masara da gero a Najeriya da sauran ƙasashe da dama a yankin yammacin Afirka a shekarar nan. Wannan na ƙunshe ne cikin wani rahoto mai taken kasuwanci a yankin yammacin Afirka da Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Duniya FAO ta fitar. Rahoton ya danganta lamarin da wasu abubuwa da suka haɗa da raguwar samar da kayayyaki da takunkumin kasuwanci da rashin tsaro da karyewar darajar kuɗaɗen ƙasashen. Ya kuma yi gargaɗin cewa wannan na iya haifar da ƙalubale ga masu abinci da wadata shi a yankin, abin da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa. Bugu da ƙari, rahoton ya bayyana cewa yadda farashin kayan yake a yanzu ya zarce yadda aka saba ganin shi cikin shekaru 5 da a faɗin yankin, abin da bai rasa nasaba da matsalolin da aka lissafta a sama ba. Kazalika, hauhawar farashin kayayyakin a Najeriya na ci gaba da ƙaruwa a duk shekara, sai dai lamarin ya ƙara ta'azzara sakamakon cire tallafin man fetur, in ji rahoton. Ana hasashen cewa farashin zai ci gaba da ƙaruwa kasancewar babu wani mataki da aka ɗauka na magance wannan matsaloli da suka haɗar da raguwar samar da kayayyaki, takunkumin kasuwanci da tsarin yanayin ƙasa a duniya. Kasuwancin duniya zai ci gaba da fuskantar mummunar tarnaƙi sakamakon yadda manyan kamfanonin fiton kaya na duniya ke janyewa daga tekun Maliya. Hare-haren da 'yan tawayen Houthi Yemen ke kaiwa jiragen 'yan kasuwa a makonnin baya-bayan nan sun sanya manyan kamfanonin fiton kaya matakin janyewa daga ɗaya daga cikin manyan hanyoyin zirga-zirgar fiton kayan na duniya. Ƙungiyar Houthi ta bayyana goyon bayanta ga Hamas, sannan kuma ta ce za ta riƙa kai harin a duk kan duk wani jirgin ruwan da ke kan hanyar zuwa Isra'ila, duk da cewa ba a sani ba ko duka jiragen da ƙungiyar take kaiwa harin na kan zuwa Isra'ila ne. Houthi ta fara zafafa hare-hare a tekun tun bayan fara yaƙin Isra'ila da Hamas a watan Oktoba. Fagen wasanni, za ku ji cewa Fulham na cikin ƙungiyoyin Premier da suka kwaɗaitu da tsohon ɗan wasan gaba a Liverpool Roberto Firmino mai shekara 32 da ke son barin Al Ahli ta Saudiyya. Arsenal ta tuntuɓi Everton kan ɗan wasanta na tsakiya ɗan asalin Belgium Amadou Onana mai shekaru 22. Ƙungiyar na kuma son ɗauko ɗan wasan Ajax da ke tsaron baya a Jorrel Hato mai shekaru 17 daga Netherlands. Ƙoƙarin dawo da ɗan wasan gefe Jadon Sancho mai shekaru 23, Borussia Dortmund, daga Manchester United zai ƙunshi biyan fam miliyan 23 kan matashin ɗan ƙasar Ingila. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.